Damuwa ta kashi na 69. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na yaba wa Sa'ad domin ya bani kula, duk da na nuna bana so, amma bai ƙyale ni ba har sai da ya ga na samu sauƙin zafin da nake ji. Ya fito ya bar ni cikin ruwan zafi, sai da na fito na samu wata rigar bacci a je gefen gado. Na saka, na ɗauki bargo na koma saman sofa na kwanta, dan ba zan iya kwanciya a gadon ba saboda na ga ya ɓaci. Sai mamaki nake a raina, ina da shekaru amma hakan ya faru. Ni kam a tunanina sai yara masu ƙananan shekaru jini ke fita a gamosu na farko da ɗa namiji. Tuno abin da na ji lokaci kaɗan da ya wuce ya sa jin tsigar jikina ya tashi. Na ja bargo na rufe kaina ruf, ina jin sanyi na son kawo min ziyara, bisa alamu zazzaɓi ke son kama ni. Ko ma me za a ji kam, dan jiki ya canja, an shiga sabuwar rayuwar da bai saba da shi ba. A gaskiya mata na ganin rayuwa daga wannan sai wannan, kuma akan Allah ya fifita maza a kansu. Suke da iko da 'ya'ya tare da jagorancin gida, sai dai mu ma ɗin bai bar mu ba domin ya ba mu matsayi mai daraja ga 'ya'yanmu. Haƙiƙa Allah mai cikakken iko ne ga dukkan komai. Gyara kwanciya ne ina ci gaba da nazarto lamuran Ubangiji Almusawwir. Sama sama nake jin kai da kawowansa, da alamu gadon yake gyara har bacci ya ɗauke ni. Kiran sallar farko na farka na ganin manne jikin shi a saman gado. Na motsa zan zare jikina, ya sake rungume ni. Lamo ne yana shakar ƙamshin turarensa na Signature. Tura hanci na ne a hammatar shi ina shaƙo ƙamshin roll-on ɗin Signature ɗin. Yana son ƙamshi, na ambata cikin raina. Na miƙa kaina zuwa kunnensa na ce, "Saraki, tashi mu yi haraman sallah." Ɗaga ni cake zuwa saman shi, na kalle ni cikin hasken da bai wadaci ɗakin ba, na kau da fuska. Janyo ne na kwanta sosai a jikin shi, ya lalubi kunne na ce, "Mu ƙara, kin ji gimbiya na, please." Wani zabura ne ya juya ni zuwa ƙasan shi tare da kulle min baki na da nashi. Ina ji ina gani ya hana ni magana, ya soma sarrafa lamarin da yasa na kasa mara masa baya kamar daren jiya, saboda har cikin raina na ji abin ya fitar min a rai. Daidai na so juriya kada kukan da nake yi ya fito fili, kasa ne dan gani idan na ci gaba da ɓoye wa Sa'ad ba zai gane juriyan da na yi ba. Sai dai abin mamaki, fitowar kukan nawa sai na tamkar cewa ne ya ƙara bai wadace ni ba. Domin wani zabura na ga ya soma tare da matsayin tamkar ya samu wacce ta gama sanin lamarin. Ai ba sai da na soma ihu da ƙarfi ba, duk da muryar na bai ba fita yake yi ba. Gani yana shirin yi min illa, sai na dage na manna kunnen cizo, ya saki razananniyar ƙara tare da soma rage abin da yake zuwa a hankali. Ba jima shi ma ya tsaya cak, sai har ba halittun mu ke yi a tare. Na kankame shi ina sauke ajiyar zuciya, shi kam numfashi yake fitarwa da ƙarfi a cikin kunne na, lamarin da ya far min da shiga sabon yanayi. Jin na shirin sake komawa sakamakon jikina da ya nuna son haka, sai na sake fashewa da kuka, don har cikin zuciya na bana muradin lamarin, jikina ne yake so. Bisa alamu shine zai kai ni ya baro a hannun Sa'ad. Ina sauraron abin da yake dan in yi shiru, amma na ki daina kuka. Can ƙasan maƙoshi na jiyo maganar shi. "Diye, ki yi haƙuri na ƙarasa samun gamsuwa, wallahi idan kika bar ni haka da akwai matsala." Shikenan na mutu, mamana ba zai iya riƙe miki amanar ba. Na ambata cikin gunjin kuka. Dariya na ji ya sanya a cikin kunne na, na saki miƙa tare da sake rungume shi da kyau ina ƙara sautin kuka. "Kin gani ko ke kanki kina son ƙarin, ki bari mu samu nutsuwa. Na yi miki alƙawarin barin ki huta na wasu kwanaki." "Ba zan iya ba ne ba Saraki, ka tausaya min. Idan na barki a wannan halin tabbas zaki cutu, amma idan kika daina kukan muka samu nutsuwa a tare zaki ta gode min." Shiru ne saboda yadda nake jin kaina na sara. Gana haka sai bashi damar soma shafa min inda ya san dole na bashi dama ya kammala abin da ya sa kanshi. Ai kamar ya kasance jikina yayi jagoran wahalar da ni. Dan Sa'ad bai bar ni na sami yancin hutu ba sai da ya tabbatar ya samu nutsuwar da yake ambatar mu. Ya zara jikin shi koma gefe ya rigingine tare da sauke hannun shi saman ƙirji na, yana ci gaba da matsa a hankali. Tura shi ne na juya baya, hawa yana zubowa daga fuska na tamkar an buɗe famfo. Rungume ne yana ambata min wasu kalami masu nauyin bayyanawa. "Sa'ad, lokacin sallah fa." Na tuna masa jin an kammala sallar asubahi. "Gimbiya, ba sunan girman sarakin?" Tura baki na tamkar yana kallo na. "Okay, tashi tashi mu je da taimaka miki. Tafi ka tara ruwan tukunna." Saki na yayi bayan ya sauke min sun ba auya. Ina jin shigar sa bayi na sauka a hankali na ɗaura tawul da na hango a ajiye a gefen sofa, na fice ina ɗingishi. Dan ko daren jiya ban ji wurin yayi min zafin da nake ji yanzu ba. Sosai na daure na gasa wurin, na tsarkake jikina tare tara ruwa masu zafi, na shiga na yi lumu a ciki. Motsin buɗe ƙofar yasa na buɗe idanuna da suke kulle. Kallon juna muke ido cikin ido har ya iso ya saka hannu cikin ruwan ya cire da sauri yana zara idanu. Murmusawa ne mai da hannun yadda suke kafin shigowarsa, wato kulle. "Gimbiya, ruwan nan ba su illata miki fata ba kuwa?" Da kai na amsa masa alamin eh. "To fito haka da mu jam'i." Tunawa da ban yi sallar asuba bai sa na fito a hanzarce na ɗaura tawul mai girma Sannan na sunkuya na ɗaura alwala zan fice, ya riƙo kafaɗa na. Na kalle shi kaɗan na tura baki. Murmushi mai sauti na janye jikina tare da ficewa, ya rufa min baya yana magana ciki ciki wanda sam ban jiyo me yake cewa ba. Bayan mun idar da sallah na gaisar da shi tamkar yadda ya wajaba gare ni. Na miƙe zuwa gaban miro na cire doguwar riga na sake ɗaura towel. Sai mamakin kaina nake yadda nake iya yin abubuwa gaban Sa'ad. Ban jin kunya daga zamowar mu abu ɗaya. Lalle ya tabbata ya rage min kunyar da ya ambata cewa zai rage min. Sauka hannun shagadan bayana ya sa na ji ajiyar zuciya tare da kallon shi ta miro na maraice fuska. Relax, relax Gimbiya, ba zan sake ba, ai na ɗau alƙawarin barin ki samu hutu kafin mu sake goge raini. Harara na cilla masa ya kwanto fuskan shi a bayana na sake cewa, Allah ina da cika alƙawari Gimbiya, zan ɗaga miki kafa ki huta saboda bana son na zame miki tamkar dodo. So nake daga na ce kule ki amsa da cas, sai mu raye sunna tamkar mu kaɗai Allah ya zaɓa ya kuma cika mana jin daɗin duniya. Lotion na Loving Ki na ɗauko na soma shafa a hannayena saboda zantukan nasa ba sa buƙatar amsa. Ya amshi lotion ɗin tare da janye towel ɗin na saurin sauke hannayena saman ƙirjina. Dariya ƙyar da shi na tura baki ina kallon yadda harshen shi ke kaɗawa. Hannu ya kawo shafa baki na yana cewa, to ke ce Gimbiya da abin ban dariya, shi in tambaye ki wanda dare ne jemage bai gani ba? Na ranar mutuwarsa, na amsa masa cikin tsare gira. Haka ne, yanzu dai ki cire hannayen na shafa miki mai a wurin. Shafa mun a baya is okay. A duk jikin zan mulke kayana tsaf. Don Allah Saraki ka tafi ka bar ni na shirya, ga barci na damuna. Shikenan na barki, amma ba zan fita ba saboda ina son duba ki ko kin ji ciwo. Likita ne kai? No, but na san abubuwa dai a game da lafiyar jiki. Juya kai ne ya mutsuli gefen cikina na kalle shi ya nuna min kunnen shi. Na tsira wurin ido, fuska na ya canza zuwa kalan tausayi hango cizon da na yi masa har ya fasa wurin. Ina alfahari da wannan ciwon Gimbiya, ya ambata cikin raɗa. Sorry Saraki, kai ne baka gane juriyar da na yi ba. Na fa gane Gimbiya, kawai na kasa kyalewa ne saboda kina da sirri na daban wanda ban san yadda zan miki bayani ki gane ba. Am to ƙyale na satarta jikina mana. Bakin gado ya koma ya tsira min ido, ban kula shi ba na kammala shafa mai. Na yi makeup sosai, duk da dai bai dame ni ba, amma zamana da Hajiya ya gana. Na so son kwalliya domin a kwanaki uku nan tana ɓata lokaci wurin yi min kwalliya, na san koya min take yi da wayo. Murmushi ne ya kuɓuce min na miƙe na saka gown ina fesa turare, ya taso ya soma kicikicin riƙe cire min rigar. Lafiya dai Saraki? Dole ne idan ina gida English wear zaki riƙa saka min. Su ma banda shigar riga da wando. Baki na buɗe ya tsare gira, janye jikina ne na koma gefe na cire tare da saka kalan da yake muradi. Sai da tabbatar na kammala saka sannan ce, baki sanya turaren mata ba. Kallon humar da ke nuna ne na ya matsa fuska saboda ba bayaninsa da na tuno wanda Hajiya ya gana ta sanar min wai kada in saka ta sai na san zan yi aikin lada. Shi yasa ko da wasa ban buɗe ta ba sai na kammala zama yar gari a harkar, domin Fanta ta sanar da ni aikin shi ba mai sauƙi ba ne ba. Kicikicin buɗe roba ya so mai na riƙe hannun shi ya dakata. Kai na girgiza masa ya kawo wa baki na cizo, na ja baya ya sanya dariya tare da ajiye robar ya ɗauko wata na amsa na buɗe. Ya wani saki numfashi yana cewa, tabbas idan ba zan fita ko ina ba zan riƙa saka humra kina shaƙar ƙamshin ta ke ma a jikina. Wanda zan saka ta wadace min Saraki. Na ki wayan Gimbiya, salon ki hauka ta nake koma gefe ki ta min dariya ko? Murmushi kawai ne na koma gefen gado na zauna. Sai na ga ya fita da sauri, bai jima bai dawo riƙe da first aid box ya hau saman gado ya buɗe. Na tsira masa ido na kallon magunguna kala-kala tamkar wani hamshakin likita. Ƙwallo wanda ya kamata in sha ya miƙo min tare da nuna min robar ruwa. Ba Musa ba na amsa, amma ban sha ba na riƙe su gam. Oh sorry, bari in haɗo miki tea ki soma sha kafin maganin. Lumshe ido na ya fice na ɗauko fresh milk da ke saman bedside drawer. Na sha kaɗan sannan na sha maganin. Na miƙe yana sai da tafiya na cikin dauriya. A kicin na same shi yana fifita tea ɗin, na haɗe hannayena ina kallon shi. Ya saka min murmushi ya iso ya manna min kiss a kumatu. Ya koma ya ci gaba da abin da yake. Kai zaka sha Saraki dan na sha fresh milk. Baki isa ba Gimbiya, sai kin sha ko in karya alƙawarin da na. Dariya ce ta kubce min gani na kwaikwayon muryata. Masha Allah, wala Khadijatu. Walwala yana ƙara miki cikar haiba, amma kina gaba da shi. Saraki kenan. Kai dai magana bai maka wuya. Eh fa, saboda an halicci baki ne idan yayi magana. Kin ga rashin bashi haƙƙinsa cutarwa ne. Juya ne na bar wurin ya biyo ne na cewa, mu je na shayar da ke ko? Ga baby ko? Kin wuce baby Gimbiyata. Tsaya ne na tsira masa ido ya ɗage min gira. Yes Gimbiya, kin wuce baby wurin baki kula domin ke ce damuwata. Ware ido na cike da mamakin jin kalamin shi na ƙarshe.
Ya jinjina kai alamun tabbatarwa ya sake cewa, Khadijatu, wallahi ke ce damuwa ta, domin tun da na ɗora idanuna akan ki nake cikin matsala, ban samu nutsuwa ba sai daren jiya inda kika tabbatar min ke ɗin ta daban ce, mai tarbiyya da ya sha bamban da na sauran matan banza. Sauran mata. Ba zan iya kwatanta miki farin cikin da nake ciki ba Gimbiya. Allah dai ya ta sanya miki albarka a lamuranki tare da zuri'arki. Amin, na gode Saraki. Ni ke da godiya Gimbiya. Sannan na ƙara jin matsayin mama ya sake hawa a ruhina, don haƙiƙa na jinjina mata. Na jinjina mata na wannan namijin ƙoƙarin da ta yi na ganin martaban mai tarin kyawu irin ki ta kawo shi gidan mijinta lafiya ƙalau. Abinda yayi wuya kenan ga mafi akasarin mata, musamman kyawawa, domin suna takama da wannan kyawun su watsar da martabarsu ga mazaje marasa naira. Ga mazaje masu naira. Ya Allah ka shirya masu wannan hali su gane martaban nan dai ɗaya ce, idan ta kubce ta kubce kenan. Amin Saraki, Allah ya ƙara shirya mu. Amin. Yinin ranar na yi sa ne cikin tattalin sa domin kulawa da ya riƙa bani, sai nake ganin babu mace da ta kai ni dacen abokin rayuwa, sai dai fa ina shan rashin kunya tun ina kau da kai har na so maida masa da martani. Dama haka yake so, sai ƙara ƙaimi. Hakika na samu sama da abin da nake karantawa a littattafai, kuma na tabbatar addu'ar mama ce ta karɓu. Na samu abokin rayuwa mai tattali na. Da yamma Fanta da Sibiba suka zo yi min sallama dan washe gari za su yi asubanci. Sanda suka iso muna zaune a falo, ya takura ni da wasanni, duk na gaji, gashi na kasa nuna masa saboda na fahimci yana jin nishaɗin taɓa ni, musamman ƙirjina. Muka tsinkayi ƙarar sanar da izinin shigowa, shine ya tafi ya buɗe, ni kuma na lafe a kushin na lumshe ido saboda ban kawo baƙin masu shigowa ba ne ba. Dan na ji ya ba da saƙon a zo mana da kayan marmari. Sallama su na jiyo a saman kaina, na buɗe ido da sauri suka kwashe da dariya. Fanta har da riƙe ciki kallon inda Sa'ad ke tsaye na ya zunkuɗa kafaɗarsa alamun babu ruwan shi, sai na miƙe ina jin rigan da iyakacinta cinyata. Hijab Biba ta cire ta jefo min, na cafe tare da zirawa, sannan na dube su cike da murna. Muka gaisa na wuce da su ɗayan bedroom ɗin da ban taɓa shiga ba sai lokacin, amma na gan shi fes muna shiga. Fanta ta so min sharhi, ban kula ta ba saboda ban san me zancen ba. Bintu ce ta soma kare min su, Biba kuma na dariya. Na ji daɗin ganin su, mun sha hira dan har sai da suka yi sallar magariba sannan suka yi haramar tafiya. Sai lokacin na waiwayi Sa'ad na sallame shi, na same shi yana zaune a tsakiyar gado. Yana latsa system, bisa alamu aiki yake. Tak ya tsaya ya zuba min ido na ɓata rai tare da cewa, "Sarkin kallo kamar ɗan daji." Dariya ya fashe da shi yana cewa, "Kin rama kenan ko Gimbiya?" Za su tafi. Na kawar da zancen domin na san halin surutun sai yana iya tsare ni da taɗi Fanta ta samu abin kamawa. Oke, buɗe drawer can akwai kuɗi, ki ɗauka muku ɗauri biyu su raba, amma banda aminiyar mu. Murmushi dai na buɗe na ɗauka na jiyo, ban yi aune ba sai ko na ji na ƙirjinsa. Saraki, ka bari su tafi, kada ka dagula min lissafi su gane, musamman uwar sharhi Fanta. Kiss kawai zaki min na minti 2 ki tafi, dan na san sai na bi sahunki tunda sashin momi za ku tafi. Ban Musa ba ne masa abin da ya nema, sannan ya bani hanya na fito. Ya rufa min baya suka sallama ya koma. Muka nufi sashen momi, duk da za mu shiga Fanta ta zo kunne na ta ce, "Na fa gane komai Aminiya ta, shiru ne kada na baki kunya a gaban su, amma kin yi ƙoƙari don Allah. Ni ban yi tafiya mai tsayi ba ma ballanta na magana." Sauri na cimma su Biba, na amshi handbag ɗinta na saka mata kuɗin. Za ta yi magana na ɗaga mata hannu ta kalli su Bintu tana sanar da su godiya suka yi. Na marmasa tare da shigewa falon da sauri. Hango Fanta na saurin ritsa ni. Momi da wata hajiya muka samu a falon, sun kuya ne na gaishe su, su ma haka su Fanta suka yi, amma Hajiyar ce kawai ta amsa. Momi kam kallon banza take sauke min. Yi ne tamkar ban gani ba na miƙe zan bar wurin, sai dai maganar ƙawar momi ya dakatar da ni. Hajiya Rashida, da alamu wannan mai kama da Larabawan ce surukar tamu ko? Kai, masha Allah, abu yayi kyau. Hakika yaro na Sa'ad yayi dace da ɗiya ta gari, yar gidan mutunci mai halin girma. A gaskiya na taya ki murna samun wannan iri a gidanku, bisa alama sun gama zama abu ɗaya. Dan ga kyallin amarcin nan manne a goshinta. Kai, masha Allah. Dogon tsaki momi ta ja tare da miƙewa a fusace ta janyo kafaɗa. Na kalle ta kaɗan na kau da kai gefe. Magana ta so mai cikin hargagi, idanunta a kulle saboda za ta kirta min rashin mutunci. Ido da kunya ta kalle ni. Hajiya Gambo, ki min shiru da zantukan banzan nan, duk abin da kika ambata haka mafi akasarin 'ya'yan gaba da Fatiha suke, dan bincike ya nuna sun fi wasu 'ya'yan sunnar nagarta, amma dai baƙin fentin nan nasu yana nan manne da su na rashin asali. Hajiya Rashida, me yake nufi da kalaminki ga surukarki? Mara asali ba za ta taɓa zama surukata ba. Lokacin nake jira ɗana ya sake ta ya tafi can wurin danginta, ta tafi can wurin danginta a gidan marayu.
Hajiya, kina nufin wannan managarciyar yarinyar bata da asali shine dalilin liƙa Sa'ad aurenta? Tare za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.
Damuwa ta kashi na.